Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, 1 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da naɗa sabon hakimin masarautar Bichi, Salisu Ado Bayero. Salisu dai ƙani ne ga sarkin Bichi, Nasiru Ado Bayero, kuma ana shirin yin naɗin ne a ranar yau Juma'a. Mataimakin gwamnan jihar Kano ne ya aike da masarautar Bichin wasiƙar dalilin dakatar da naɗa sarautar. Haka zalika al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda suke gani kamar takaddama nake shirin kunno kai a cikin masarautun jihar Kano. Masana dai dama sun ja kunnen al'umma ganin cewa su guje wani jita-jita inda ake bayyana cewa akwai yiwuwar tsige sarkin Kano tare da mai gurfinsa da wani. Haka zalika al'ummar Kano sun buƙaci gwamnan jihar Kano ya bar musu masarautun nasu yadda suke, inda suka bayyana cewa ci gaba ne a gare su. Sanata Shehu Sani ya magantu kan halin matsi da ake ciki a faɗin Najeriya. Tsohon ɗan majalisar tarayyar jihar Kaduna ya ce bashi 'yan Najeriya ke biya a yanzu. Sani ya jaddada cewar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne Malam Muhammadu Buhari ya jefa 'yan Najeriya a halin da suke ciki a yanzu. Haka zalika ya ƙara da cewa bai kamata a ɗaura dukkan wani laifi akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba, inda ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, ta ce wa basussuka ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Haka zalika ya ƙara da cewa abin da al'ummar Najeriya ya kamata su dace su yi shine addu'a, ganin yadda an samu sauƙi, duka abin da ya tsanani Allah ke kawo sauƙinsa. 'Yan sanda sun samu gagarumar nasara a jihar Benue. Jami'an 'yan sandan sun yi carab da masu ƙera makamai a jihar, wanda ake zargin dai sun ƙware wajen ƙera bindigu da suke zuwa hannun miyagu. Haka zalika idan dai ba ku manta ba, a makon da ya gabata 'yan ta'adda sun kai hare-hare daban-daban a faɗin jihar Benue ɗin tare da hallaka al'umma da kuma ƙona gidajen mutane, inda gwamnatin jihar inda gwamnan Benue ɗin ya bayyana cewa a zaƙulo su lunguna da saƙo duk inda suka shiga a faɗin jihar. Mutane ba su da labarin kusan kaso 40% na kuɗin kwastam da ake samu a faɗin Najeriya yana shigowa ne daga wuri ɗaya. A cikin awa ɗaya jami'an kwastam ɗin da ke iyakar Apapa suna samun naira miliyan 197 a rana, sukan haɗa naira biliyan 4.7 abubuwan da ake buƙata, inda aka bayyana cewa kimanin naira biliyan 150 suke shiga baitulmali daga tashar Apapa a Legas a kowane rana. Masana dai dama sun bayyana cewa nan ne inda aka fi samun babban haraji a faɗin Najeriya. Haka zalika an buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mai da hankali tare da sa ido wajen ganin cewa an yi amfani da kuɗin nan domin taimakawa al'ummar Najeriya, inda aka ce al'ummar Najeriya na cikin wani hali yayin da hawan farashin kayan abinci ke ƙara ta'azzara kullum a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko hanyar gyara wannan lamari da ake ciki da kuma fidda al'ummar Najeriya daga cikin halin matsin da ta shiga. Kalaman mai gwagwarmayan ƙasan kafa ƙasar Yarabawa ta fara tunzura dattawan yankin Yarabawa sun gargaɗi Sunday Igboho kan wasu kalaman cin mutuncin da yake yi wa manya. Haka zalika ta ce da alamu Igboho bai koyi darasi ba bayan ya dawo ƙasar nan don bikin binne mahaifiyarsa, inda suka bayyana cewa Sunday Igboho yana maganganu na rashin ɗa'a ga manyan Yarabawan da ke yankin yamma. Sun ƙara da cewa Sunday Igboho na cin kashi na kuma cin karen shi babu babbaka wajen faɗin wa manya-manyan Yarbawan kalaman da dukkan ya fito daga bakinsa. Sannan sun ƙara ja masa kunne, sun ce za su yi kafan wando ɗaya da shi idan bai gyara kalamansa ba. Rundunar tsaron Najeriya ta buƙaci 'yan Najeriya su rungumi ƙasar hannu biyu tare da ba su haɗin kai wajen fallasa dukkan wanda suka sani yana da hannu a cikin ta'addancin da ake a yankunan su. Haka zalika sun buƙaci al'ummar Najeriya su taya su da addu'a wajen ganin cewa yaƙi da suke da 'yan ta'adda an ringa samun nasara akan abubuwan da ake yi. Wani babban basarake ya roƙi 'yan kasuwa da su sayar da kaya yadda addinin Musulunci ya koyar, inda ya ƙara da cewa yadda 'yan kasuwa suke ƙara kuɗi babu gaira babu dalili. Alhaji Muhammad Iliyasu ya kuma ƙara da cewa mutane da dama na cikin wani hali yayin da 'yan kasuwa su ma suke ba da gudumawa wajen ƙara kuɗin kayan abincin, inda ya ce wasu 'yan kasuwan sukan jin labari ne kawai a biya tashi ya su ƙara kuɗin abinci ba tare da suna da masaniya a kai ba.
Gwamna Umar Namadi ya amince da sayo buhunan shinkafa da taliya spaghetti domin rabawa al'ummarsa. Za a rabawa talakawa ne waɗannan kayan abinci kyauta saboda zuwan watan Ramadana a jihar Jigawan. Ana sa ran nan da wasu 'yan kwanaki al'ummar musulmai za su fara azumin watan Ramadana, yayin da yau ya rage saura kwana 10 cicif a fara gudanar da azumin watan Ramadanan a faɗin duniya. Sabon rikici ya ɓarke a jam'iyyar PDP akan zaɓen fidda gwani na kujerar gwamnan jihar Edo. Philip Shuaibu ya dira sakatariyar APC ya dira sakatariyar PDP a Abuja, ya buƙaci a bashi takardar shaidar cin zaɓe. Shuaibu dai ya yi barazanar maka jam'iyyar PDP a gaban kotu idan ba soke nasarar da aka ba wa abokin hamayyar nasa ba. Haka zalika ya kira da cewa zai shiga kafar wando ɗaya da jam'iyyar PDP ɗin idan ba a basa takarar ba. Mutane sun fusata a ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Al'umman garin da sun fito sun yi zanga-zanga sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai musu a daren ranar Laraba. Maharan sun garkuwa da mutane tare da jikkata wasu da kuma hallaka wasu da dama a cikin ƙauyen. Haka zalika 'yan majalisar jihar Kaduna sun buƙaci masu zanga-zangan nan take su tashi da kan tituna, inda suka bayyana cewa za su iya gudanar da zanga-zangan su, amma bai kamata su rufe hanyoyin wucewa ba. Da yawa daga cikin mutane biyar da Tinubu ya naɗa a matsayin daraktocin CBN, ya ce ɗaya daga cikin mutane guda biyar da Tinubu ya naɗa a matsayin daraktocin CBN ya ce ba zai baya son matsayin. Haka zalika mutumin wanda ya fito daga Abia ya bayyana dalilinsa na ƙin karɓan wannan mukami da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Sanata Kalu ne ya sanar da haka yayin tantance su a majalisar da aka gudanar, inda ya bayyana cewa mutum guda ɗaya da ya fito daga yankin Abia ɗin ya bayyana cewa baya buƙatar kowane matsayi yanzu nan a faɗin Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya nemi goyon bayan 'yan Najeriya kan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Haka zalika Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya buƙaci 'yan Najeriya su ba shi haɗin kai tare da ceto Najeriya daga cikin halin da ake ciki. Atiku Abubakar ya bayyana cewa akwai abubuwan da ya kamata gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mai da hankali a kai wajen ganin cewa an ceto 'yan Najeriya daga cikin halin da suke ciki. Bayan da ya kayar da wasu a zaɓen gwamna, Diri zai jawo 'yan adawa cikin gwamnatinsa. Gwamnan na jihar Bayelsa ya shirya ba 'yan adawa mukamai masu kwaɓi a gwamnatinsa. Gwamnan na jam'iyyar PDP ya bayyana alfanun yin hakan, inda ya ce za a tafi da kowa a cikin mulkinsa da zai gudanar a jihar. Ya kuma ƙara da cewa hakan kawai shine zai kawo ci gaba a faɗin jihar Bayelsa. Matsakaicin farashin da ake sayar da man fetur a duniya ya kai kusan naira 2,000 a kuɗin Najeriya. A nahiyar Afirka akwai ƙasashe da suke sayar da kowace litan mai sama da haka. Mun tattaro muku yadda ake sayar da fetur a Najeriya da wasu ƙasashen a faɗin duniya baki ɗaya. Haka zalika al'umma dama na tofa albarkacin bakin su yayin da suka ci farashin man a faɗin duniya. Kamfanin Nestle Najeriya yana cikin mawuyacin hali sakamakon faɗuwar darajar Naira. Kamfanin na fuskantar karayar arziki bayan da darajar bashinsa ta haura darajar kadarorinsa. Binciken asusun kamfanin ya nuna cewa ya tafka asarar naira biliyan 104 a shekara ɗaya. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama na ganin hakan da alaƙa da faɗuwar darajar naira a faɗin Najeriya.